Bikin Kirsimeti ya sake zagayowa, wanda lokaci ne da Kiristoci a duniya suke bikin murnar haihuwar Yesu Almasihu. A Najeriya, gwamnati ta bayar da hutu a ranakun Litinin 26 da Talata 27 ga wannan wata na Disamba domin bukukuwan na Kirsimeti da kuma ranar aikawa da kyaututtuka. Sai dai hauhawan farashin kayan abinci da sutura ya kawo babban cikas ga shirye-shiryen mutane na bikin. Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoton daga Maiduguri.
A yayin da Kiristoci a faɗin duniya ke shirye-shiryen bikin Kirsimeti na wannan shekara, babbar matsala da ake kokawa a kai shi ne na tsadar kayan abinci, kamar yadda a kowace rana farashin abincin ke ƙaruwa. Kaji na daga cikin muhimman abubuwa da ake amfani da su a wannan lokaci, wanda su ma farashinsu ya yi tashin goron zabi, saya kuwa sai wane da wane.
Abubuwa ya yi tsada sosai. Abun da kana saya da ₦500, yanzu zaka saya 1,000 da wani abu. Domin ba kayan sawa ba ne, na abinci ne mu zo mu nema. Abun da muna iya samu a yalwace da, yanzu ba za mu iya mu yi ta kamar na da ba. Ka zama da muna iya saya guda biyar, yanzu ba guda biyu kawai na samu. Don ba za a iya saya ba, ya yi tsada da yawa.
Dan challenge da muke samuwa shine abinci har yanzu yana dan tsada. Amma mun san dai tunda akwai Allah, babu da zai gagare mu. Kuma in Allah ya yarda za gama Christmas lafiya kalau.
Gaskiya shirye-shiryen Christmas ɗin nan akwai ɗan wahala don kaya suna da tsada sosai a kasuwa. To shi yasa gaskiya yanzu ma duk abubuwan da muke so mu yi, ba komai ne ma mutum zai iya yi ba, sai dai ka yi daidai iya gwargwado wanda ka iya yi.
Su ma ɓangaren teloli da masu gyaran gashi sun koka da cewa lamarin na bana sai addu'a.
Last year da this year kan gaskiya an samu changes. Don wannan Christmas na wannan shekaran ka gaskiya sai abin da Allah ya ne, ba kamar na last year ba. Rashin kuɗi na wannan shekaran ka sai a hankali kawai. Abin da muke roka Allah dai kawai ya ba mu lafiya. Amma wajen shekarar da yamma haka yanzu layi yayi yawa, za ka gani har wayansu ma za ce musu akan ka je sai gobe za ka dawo, ko kuma za a ce za a raba nambobi. Amma wannan shekarar gan har war haka ba this time ba aiki, ba mutane a shago, kawai muna zama.
Eh, gaskiya yanayin samun aiki na shekaran nan da kuma shekaran da ya gabata, shekaran da ya gabata ya fi. Saboda a wancan shekaran ba wani irin ƙalubale da muka samu kamar irin karin kuɗi akan yawancin kayayyakin aiki. Fatana shine ina ma kowa fatan alheri, a yi bikin Kirsimeti lafiya da cikin koshin lafiya. Sannan kuma Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasa da kuma sauƙi na irin hali da muke ciki yanzu.
Eh, gaskiya magana gaskiya, tsadan kaya kan ana fama da shi. Kamar da wani a Kirsimeti zai iya ɗinka kaya uku ko huɗu haka, amma wani ɗayan ma yanzu ya gagare shi, ba zai iya yi ba saboda tsadan abu. Wancan shekaran kuma yadda ni na samu guda biyu, antina ta mun ɗaya, iyayena sun mun ɗaya, sai na samu guda biyu. Wannan karon kuma guda ɗaya na samu saboda tsadan abu. Fata na ga Kirsimeti a sha biki Kirsimeti lafiya.
A ranar 25 ga watan Disamban kowace shekara dai, mabiya addinin Kirista a faɗin duniya ke gudanar da bikin Kirsimeti, inda ake ziyartar majami'a domin yin addu'o'i da kuma ziyartar 'yan uwa da abokan arziki da ma ba da kyaututtuka. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.